Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 18. Yohan dai bai dawo gida ba sai yamma lis. Ya samu giyar da su Osin suka sha ta ɗan sake su. Har ma sun fito daga sashensa, Solomon ya shiga ya gyara. Duk suna harabar gidan zaune, don wasu abokan nasu ma sun ƙaru saboda jin Yohan ɗin na gari. Shi ma sai kawai ya zauna a wajen su duk da ba hira yake sosai ba. Saudiya. Duk da Adawiya na ƙoƙarin ɓoye halayenta, hakan bai hana ta sakin layi a wasu lokutan ba. Dan babu abin da yake saka ta takaici da ƙunar zuciya kamar yadda Nu'aima ta ƙi nuna mata damuwarta akan duk abin da take mata. Gaba ɗaya Nu'aima ma ta mai da hankalinta ga ibada ne kamar yadda ta ɗauro aniya tun daga gida. Ta yi mugun yin watsi da shirman Adawiyan don ta gama karanta ta tsaf akan lamarin nata. To dama ta san tun suna sakandare ma Adawiyan takan ɗan haɗa ta faɗa da ƙawayensu da kuma koma ta noƙe ta nuna ba ita ta yi ba. Amma sai bata taɓa nuna mata ta gane komai akan hakan ba. Don duk sanda ta je ta sanarwa Adawiya ta mata kaza, sai ta lallashe ta da nasiha da kuma nuna mata muhimmancin haƙuri da ɗan uwa. Hakan ne ke daƙile Nu'aima daga ramuwa ga Adawiyar, gashi hakan har ya zame mata jiki. A wannan tsukin kuma da ta fahimci Adawiya ta canza sabon salon halaye, sai ita ma ta canza takunta tana binta a hakan cikin ruwan sanyi. A ranta tana zargin kenan dama Adawiya na son ya Ebi tuntuni, ko kuwa yaya. A duk sanda ta yi wannan tunanin takan yi ƙoƙarin ganin ta ƙaryata zuciyarta, dan bata taɓa ganin alamar hakan daga Adawiya ba. A ganin ta dai yanzu daɗin aure ne yasa take ganin kamar ta fita kusanci da yaya Abdallah, shi yasa take shirya yaƙarta a kansa. Yau ma kamar kullum, Nu'aima na ɗan yin baccin rananta a falo, dan da daddare ta fi mai da hankalinta ne ga ibada. Abdallah ya shigo gidan, Adawiya kuma ta wuce makaranta, daga Hajji sai Nu'aima dama. Da tare suke zaune a falon ita da Hajji suna ɗan hirarsu, sai bacci ya kwashe ta. Ita kuma Hajji sai ta nufi ɗaki ta kwanta don ta ɗan huta. Kafe Nu'aima da idanu Abdallah ya babu ko kiftawa. Ya ƙaraso inda take ya tsaye a kanta yana kallon ta kamar mai nazarin wani abu. Cikin bacci Nu'aima ta ji alamar tsayuwar mutum a kanta. A ɗan firgice ta buɗe idanu saboda baccin nata bai yi nisa sosai ba. Ganin ya Ebi tsaye a kanta ya saka ta zabura tana bin sa da kallon tuhuma. Sai kuma ta kumbura baki tana ɗauke kanta cike da takaicinsa. Fuska a haɗe ya zauna a kujerar da take kwance. Hakan ya saka ta saurin miƙewa tsaye tana faɗin, "Ya Ebi, wai me haka ne?" Ke ya kamata na yi wannan tambayar ai. Ya faɗa shi ma yana miƙewa tsaye ya sha gabanta fuskarsa a haɗe. Ya ci gaba da faɗin, "Ki har kin isa ki riƙa wulaƙanta ni akan wani banza can Nu'aima. Kin zo inda nake amma sai wani basar da ni kike yi?" Cikin rashin fahimta take kallon sa, kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta raɓa shi za ta wuce. Sake shan gabanta yana muzurai. "Na baki izinin tafiya ne?" Idanunta cike da ƙwalla ta ce, "To idan na zauna me zan maka? Ko dan kaga na zo na zauna a gidanka kake son ƙuntata rayuwata?" Hannu ya ɗaga kamar zai kwaɗa mata mari, sai kuma ya fasa ya dunƙule shi yana taune leɓensa. Jikinsa na tsima ya ce, "Uban wane ne Amir?" Cike da takaici Nu'aima ta kalle shi ta watsar, kamar kar ta bashi amsa, sai kuma mamakin abin ya sa ta kalle shi da kyau. "Ban gane me kake faɗa ba ya Ebi." A hasale ya ce, "Ta ya zaki gane mara mutunci? Nu'aima, wai har ni zaki gudawa a daren ɗaurin aurenmu saboda wani jaki? Kin san ba kya sona, me yasa kika yadda aka saka mana ranar aure?" Sallamar Adawiya da bata yi zato ko tsammanin Abdullah zai dawo gidan a wannan lokacin ba, ya hana Nu'aima da mamaki ya kume ta bashi amsa. Turis Adawiya tai tana kallon su, da wanda bai sani ba zai ɗauka wata maganar arziki suke da juna. Abdullah ya ɗan ƙaramin tsaki yana barin wajen ya nufi ɗakinsa. Harun Aima ta cire kafa ita ma za ta bar wajen, Adawiya ta dakatar da ita ta hanyar riƙe mata hannu. Juya tai tana kallon ta fuska a haɗe sosai. "Malama, sake ni," Nu'aima ta faɗa a hasale. "An ƙi a sake ki ɗin. Idan kin isa ki duk abin da zaki. Me ya haɗa ki da mijina?" Kallon tsantsan mamaki Nu'aima ke ma Adawiya. A fili kuma sai ta saki wani lallausan murmushi wanda har ya bayyana haƙoranta. Ta ce, "Tunda kin san mijinki ne, me zai hana ki je ki tambaye shi me ya haɗa shi da ni? Ina ga kamar hakan zai fi burgewa a gare ki. Sha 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 kawai." Ta ƙare magana da fusge hannunta ta yi gaba ta bar Adawiya da huci. Hajja da ta hango tahowar Nu'aima ta yi saurin sakin labulen ɗakin ta zauna a bakin gado. A haka Nu'aima ta shigo ta same ta. "Hajjaji, kin tashi ashe?" Nu'aima ta faɗa kamar babu wani abu da ya faru. Murmushi Hajji ta yi tana kallonta. "Ba dole na tashi ba, tunda kin kasa zuwa ki tada ni mu wuce masallaci?" Wasu da ita ta zauna tana dariya. "Ho Hajjanmu, yanzu kuma da na tada ki zaki ce na ƙina baki ki rintsa."
Gara dai mu maida ki da ƙwarinki, kar su Abba su ga kin sake rugurgujewa. Duka Hajjan ta kai ma Nu'aima da filo, hakan yasa ta tashi ta shige bayi da gudu tana dariya. Cike da tausayin ta Hajja ta sauke ajiyar zuciya, a ranta kuma tana ƙulla abubuwa da dama game da rayuwar Nu'aima. A falo kam Nu'aima na shigewa Adawiya ta nufi ɗakin Abdullah a fusace, babu ko sallama ta tura ƙofar ta shiga. Sai dai ganin ta yi kawai a kansa kamar an je hota. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa, hakan kuma sai ya sake hasala mata zuciya, ta fashe masa da kuka. Yanzu ya Ebi, abin da kake min kana ganin adalci ne? Ni da nake matarka baka da lokaci na, amma kana da lokacin dawowa gida da wuri don ka kasance da Aima? Ba dan Allah ya sa na shigo gidan da wuri ba da ba zan san hakan na faruwa a tsakaninku ba. Shin wai da me Nu'aima tafi ni ne? Wallahi sai Allah ya saka min duk cin amanar da ake min. Kuma ni na gaji. Zan kira Babu Malam na faɗa masa komai, tunda na ga ita Hajja goyon baya take baku. Kila ma wata ran a gabana za ku shiga ɗaki ku rufo, ba za ta tanka muku ba saboda tana tsoron ku. Wani irin wawan mari ya sauke mata da sai da ta ga taurari suna mata kai kawo. Balle dama ga azumi. A take ta zube a ƙasa da sakin wata ƙara kuka da ta kai har kunna Hajju. Kai Abdullahi, lafiya kuwa? Me ke faruwa haka ne nake jin kukan Adawiya? Ta ƙare magana ta daidai lokacin da take ƙarasowa ɗakin. Ganin Adawiya kwance a ƙasa tafe da kumatu ya saka Hajji zaro idanu. Me kamata Abdullahi? Cikin ɓacin rai ya ce, Hajji banni da 'yar iskan nan kawai. Wallahi ta yi wasa wata rana sai na karya ƙasusuwanta a gidan nan, tunda ita kamar dabba take. Ya isa haka, Hajji ta faɗa tana ɗago Adawiya da ke ƙasa tana ci gaba da sakin gunjin kuka. Sai da ta zauna da ita a saman kujera sannan take sake tambayar Abdullah me ya faru. Faɗa mata komai, amma ban da tsayi wasu da Nu'aima, bai ma san ita ta ji komai ba. Cikin ɓacin rai Hajji ta ce, Adawiya dama baki da wayo haka? Ita ‘'yar uwar taki ce kuma ta zama abar kishi a gare ki? Har kike jifansu da wannan mummunan lafazi ita da mijinki? Adawiya, yaushe kika bari ƙawayen banza suka canza miki tarbiyya ne? To wallahi ki shiga hankalinki. Idan kuma ba haka ba ni ba zan ɗauki wannan banzan halayen a cikin zuri'ata ba. Sai na ɓata kowa rai a cikin ku, har iyayen naku, ni babu ruwana. Banda ma iya shege kowa na fama da ibadar Allah a baki, ke kina biye ma shedan yana ɗora ki akan dokin zuciya? To idan na sake jin makamancin wannan zancen lalle sai kin yi nadama. Sha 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 kawai. Banda kaddara da yanzu ita wadda kike ciwo zarafin ba ita ce a matsayin matarsa ba? Haka Hajji ta yi ma Adawiya tas sannan ta fito ta bar su. Duk abin da ake Nu'aima na jin su. Sai dai ko tari ba ta yi ba, balle a fahimci ta sani ɗin. Daga ƙarshe ma suka yi shiri suka wuce masallaci. Su da gidan kuma sai an yi sallar asuba. Tun daga wannan rana Adawiya ta shiga fushi da kowa a gidan. Daga gaisuwa ba ta sake tanka ma wani. Ahmad shi ma ya mata nasiha har ya gaji ya watsar da ita. Bayan kwana 2 da ya daidai da cikar su kwanaki 5 da zuwa, kuma ya zama 20 ga watan azumi, Nu'aima ta tattara inata inata ta koma masallaci zaman ittikafi. Abdallah ya so hana ta, sai dai Hajji ta ce ya barta ta ibadarta, ya fi ma zaman nata a gidan ai ta fitina. Ba dan ya so ba ya haƙura, dan ya so a wannan zaman su magana ta fahimta da Nu'aima, kuma ya samu ya lallaɓa Hajji da sun koma a ɗaura musu aure. Bayan barin Nu'aima gidan sai ga Adawiya ta saki jiki, ashe dama Nu'aima ce matsalarta a rayuwa. Babu wanda ya ce mata komai, sai ma Hajji da ta yi ma Abdallah magana akan su shirya shi da Adawiya, dan tare za su wuce Najeriya a yi bikin sallah. Kai tsaye Abdallah ya nuna mata cewar shi ba zai je ba, sai dai ita Adawiyan ta tafi. Dan shi ba zai manta da Allah isan da mahaifiyarsa ta yi masa akan zuwan nasa ba. Balbale shi da masifa sosai Hajji tai, dan ita bata san dalilinsa na bijirewa ba. Da ta ga dai ya turje din, sai ta kira Babu Malam ta faɗa masa komai. Shi ne ya kira Abdallah cikin bada umarni ya sanar masa ya shirya su zo sallah gida, tunda suna samun hutu a wannan lokacin. Abdallah ya shiga tsaka mai wuya sosai akan hakan, dan ya san dai umarnin mahaifiyarsa da na Babu Malam babu wanda yake da daman tsallakewa a ciki, dan duk suna da daraja da kima a idanunsa da kuma rayuwarsa. Najeriya. A kwanaki biyun nan abubuwa sun sake tsamari akan Yohan. Gaba ɗaya neman birkicewa yake saboda rashin samun bacci. Tun daga jiya zuwa yau ya ƙi magana da kowa a gidan, ya ma kulle kansa a ɗaki ya hana ma kowa ganinsa. Momi ta yi kukan, ta yi roƙon, amma ya ƙi buɗewa. Haka masu Gabriel sun yi nasu ƙoƙarin ya share su. Amma saboda ƙarfin hali da burinsa na son cika alƙawari, sai gashi safiyar yau Talata ya yi shirin tafiya Kano. Tun da safe ya ba mu Solomon umarnin faɗa ma guard ɗinsa su tafi Kano, su kuma ya nema musu tiket guda uku. Solomon na son tambaya akan hakan yana jin tsoro, don haka ya ja bakinsa ya yi shiru, ya je dai ya cika umarninsa. Kusan ƙarfe 4 na yamma sai gashi ya sauka ƙasa cikin shigarsa ta suit blue mai haske. Sun masa bala'in kyau. Duk da yana a yanayin da kallo ɗaya zaka masa ka fahimci akwai damuwa a tattare da shi. Momi ce kawai zaune a falon, sai Victoria da Abraham.
Cikin girmama a gare shi yaran suka gaishe shi. Hannu ya ɗaga musu kawai tare da ƙarasuwa inda suke, ya shafa kansu ba tare da yin magana ba. Ya mai da dubansa ga Momi da idanunta suka kumbura saboda kuka. Ɗauke kanta tai, ita a dole fushi take da shi. Bai ce komai ba, ya ƙaraso inda take ya tsaya a gabanta tare da riƙe kunnuwansa da hannayensa alamar ban haƙuri. Ba ta iya dogon fushi da Yohan ɗinta, da haka ta yi murmushi tare da miƙewa ta rungume shi. Yau da ya daure bai ture ta ba, sai da ta gaji don kanta ta sake shi. Ta amshi tie ɗin hannunsa ta ɗaura masa tana faɗin, "My boy, wai ni kam yaushe za ka fara saka tie da kanka ne?" Bai ba ta amsa ba, sai dai ya sake ɓata fuska alamar shagwaɓa. Da ‘yar dariyarta ta shafa masa kwantaccen sajensa da ya sha gyara yau, ya kama hannun nata ya sumbata kaɗan. "Ina za ka je ne wai?" Ya tambaya tana tsatsare shi da idanunta na manya. Da kira ya buɗe baki wajen bata amsa da Kano. "Kano kuma Yohan, me za ka yi a Kano kai da kake cikin wannan halin? Ba dai aiki ba." Kansa ya girgiza mata ba tare da ya bata wani ƙarin bayani ba, ya ce mata bye, yana nufar ƙofa. Saurin bin sa tai tana kira, amma sai ya ki tsayawa, sai da ta ɗan haɗa da gudu sannan ta tarar da shi. Duk da kuwa tafiyar ma ba wani sauri yake ba, saboda rashin ƙwarin jikinsa. Yadda ta riƙo sa ne ya saka shi waiga ya kalle ta. Ta ce, "Ina tambayar ka me za ka yi a can, amma ka taho baka kula ni ba Yohan." Kansa da ke fama masa ciwo ya ɗan dafe kaɗan, kafin cike da ƙosawa ya ce, "An gayyace ni ne." Dan shi bai iya ƙarya ba a rayuwarsa, kamar yadda ya tsani saɓa alƙawari. Yana gama faɗar hakan ya zare hannunsa zai juya ta kuma riƙe shi. Yanzu kan bai juyo ba, sai da ya ja wasu 'yan sakanni. Muryarta da damuwa ta zagayo gabansa tana magana. Amma maimakon ya bata amsa sai ya saka yatsansa a baki ya ce shh. Shiru kawai tai tana kallonsa. Ya ɗora yatsunsa a saman baki ya mata alamar smile, kamar yadda ya saba mata a duk sanda ya ganta a damuwa tun yana yaro. Duk da bata son yin hakan sai ta murmusa. Ya yi mata jinjina yana ɗan limshe idanunsa da ke kumbura sosai. Tana ji tana gani ya shiga mota, driver ya ja su shi da Solomon suka bar gidan. Gashi Papu baya ma ƙasar. Tun jiya suka yi tafiya shi da Uncle Zamani. Airport direban ya kai su, inda a can suka haɗu da manaja Hamza Ibrahim yana jiran su. Sun gaisa cikin mutunta juna. Hamza na mamakin ganin Yohan ɗin a kunci fiye da waccan rana. Ga idanunsa da fatarsa ta yi jajir, haka ma farar fuskarsa. Haka kawai ya ji a ransa akwai abin da ke damun Yohan ɗin, amma sai bai yi magana ba suka nufi ciki. Ƙarfe 5:30 jirgin su ya bar Abuja zuwa birnin Dabo ko da me ka zo an fika. Kamar yadda Yohan ɗin ya iske guard ɗinsa na jiransa, haka suka iske motoci biyu na tarbar su kuma. Hakan sai ya sake burge Yohan matuƙa, da haka bai shiga tasa motar ba, ya shiga wadda aka aiko musu. Guard ɗinsa kuma suka bi su a baya. Baban malam da ke ta kai kawo na ƙoƙarin ganin komai ya kammala yadda yake buƙata, ya nufi sashensa a karo na babu adadi. Yanda ya hana kansa sakat akan tarbar bakon nasa haka ya hana su sakat. Dan baiwa Allah nan tun ƙarfe 2 na rana take akan kafafunta tana ta hidima. Sauƙinta ma Adda ta shigo tana taimaka mata, ga kuma mai aikinta. Umar ne biye da shi, dama ya fi shakuwa da shi a samarin yaran gidan fiye da kowa. Duk da a da dai kam sun fi shakuwa da Abdallah. Amma daga baya da Umar ɗin ya fi Abdallah zaman Kano, sai shakuwar ta zarce ta tsakaninsa da Abdallah. Dan shi Umar yaro ne mai tsananin ƙwazo da biyayya ga iyayensa. Sannan Baba Malam shine malamin sa na addini fiye da kowa. Shi yasa ko da yaushe yana Kano, bai cika zaman Abuja ba. Kai tsaye kicin ɗin suka nufa, inda suka iske da Ada su ma kamar ransu zai tsinke, dan tare suke aikin da ya rage. Bayan Baba Malam ya sallama bai bari an amsa masa ba, ya ce, Muhammad, yaya kun kammala?" Dagowa ta yi kaɗan ta kalli mijin nata. Sai kuma ta maida akan aikin nata tana faɗin, "Ni dai Abban Nu'aima wallahi zaka ƙara rikita mu gaba ɗaya. Insha Allah muna gab da kammalawa. Dama zuwa kai kai wanka don magariba ta gabato." Murmushi shin faɗa a fuskarsa ya ƙaraso yana karɓa abin da take tace lemon mangwaron da ya rage su haɗa. "Ke dai ka na taimaka miki ki kammala kawai, don yanzu an wuce ɗauko su fa." Dariya da Adda da Umar suka yi, ya ƙaraso wajen Babu Malam ɗin yana faɗan, "Abba kawo ni na yi, ba sai ka yi da kanka ba. Dan ni kam yau na mafi kowa zumuɗin son ganin wannan baƙo mai daraja a wajen ku. Dan na ga gaba ɗaya hankalinku na kan son ganin an kyautata masa. Yau ko ta abincin buɗe bakin mu fa ba kwa yi, sai na baƙo. Ka ce ido ka saka mana." Haka ma malam ƙarami, wato babban yaron Adda. Sai da ya gama ƙorafi kafin ya wuce iyakar ɗauko su. Ita dai da Adda kawai dariya suke yi. Ta matso suka ƙarasa haɗa komai ita da Baba Malam ɗin, yayin da Umar da Adda kuma suke ɗorawa a tire. Umar ne ya ƙarasa kwashe komai ya kai can sashen kakansu inda za a sauke baƙon. Hakan kawai ya isa ka san an daraja baƙon sosai. Dan duk baƙon da su Baba Malam za su kai da shigo da shi cikin gidansu, to lalle ya isa kuwa.
Sai da ya ga an fita da komai sannan ya sauke ajiyar zuciya tare da ficewa domin aiki da shawarar Um ta farko. Cike da gulma irin ta aminai, Um da Adda suka kalli juna, sai suka yi murmushi kawai, dan babu malam ɗin ne ya ba su dariya. Ficewa suka yi a tare su ma zuwa sashen da suka shirya abincin, suka ƙara gyara komai tare da saka turaren wuta da kuma air freshener masu ƙamshi. Kamar Um ta sani har za su fita, sai ta yanke shawarar ta fita da kaskon turaren. A cewar ta ko a bakin a samu mai asma ya cutu. Ta ɗan ɗage labulayen wundan kaɗan, hayaƙin turaren ya ragu sosai. Cikin sa'a ma sai gashi Umar ya ji ya tada janareto. Sai suka kunna AC tare da sake duba komai suka tabbatar yayi daidai, sannan kowa ya nufi ɓangarensa. Um na ma'adda godiya. Dan ta san ba dan ita ba da aikin bai yi sauri ba, saboda mama amarya Abba Musbahu sai a hankali. San jikinta bai bari mata kula da sashen ta ba balle taimakon wani. Komai 'yan aiki ne ke yi. Ko dan tana ganin mijinta ba mazauni ba ne oho. Motocin na shigowar unguwa ana fara kiraye-kirayen sallar magariba. Yohan na kwance a jikin kujera idanunsa a limshe. Bai san inda ake shiga da fita ba har sai da motocin suka tsaya a ƙofar katafaren gate ɗin. Hakan sai ya daidai da fitowar Babu Malam da abansa a Dawiya, sai Malam Ƙarami da Umar da sauran samarin gidan yara, amma iya maza kawai. Duk yanda gatsin Yohan suka furfuto suka zagaye motar da yake ciki, hakan bai saka fuskokin su Babu Malam sauyawa daga fara'ar da ke tattare da su ba. Akan idonsa Hamza Ibrahim ya fita, kafin Yohan da Solomon ya buɗe wa shi ma ya fito. Bayan kafarsa da sarƙar kuras ɗinsa suka fara cin karo, kafin cunkushasshiyar fuskarsa. Abin da zai baka mamaki a tare da su Baba Malam, sai suka yi kansu ca cikin kyakkyawan tsari na masu ilimi da baiwa hikima suka tarbe su. Wani iri Yohan ya ji a ransa, duk da kuwa dama ya fahimci masu gayyatar tasa musulmai ne, amma sai ya dake ya basar. Duk yadda yake ta musu faman shan kamshi da cika da batsewa, babu wanda ya canza yanayinsa. Sai ma sani da zuwa da suke ta jera musu tare da ba su hannaye suna musabiha har da gatsin nasa. Kafin Babu Malam ya ba Malam Ƙarami da Umar damar shiga da su Yohan ɗin ciki, dan shi Hamza Ibrahim ya buƙaci a inda zai yi alaula ne kai tsaye. Yohan da ya bai yi musu bai bi bayan su Umar. Sai dai idanunsa da zuciyarsa na kan hasaso masa inda ya taɓa sanin fuskar Babu Malam a rayuwarsa. Gatsin ma bin bayansa suka yi. Umar zai yi magana, Babu Malam ya girgiza masa kai alamar ya bar su. Dan a farkon shigowa gidan Yohan ya san masu gidan sun wuce raini. Dan babu abin da nasu gidan zai nuna masa, sai dai kayan ƙawa da ƙyale-ƙyale. Dan nasu Babu Malam ɗin ma har ya fi nasu girma sosai. A haka su Umar suka kai su har falon, gatsin biye da su kamar wasu jela. Ko suna ganin za a cuta wa Yohan ɗin ne oho musu. Sai da suka ga ya zauna suka ajiye masa ruwa da lemo ko zai buƙata, sannan suka yi masa sallama suka fito. Duk da ba su je ya amsa musu da kyau ba. Don Salaman matan da ya fahimci inda suka kawo kansu, sai takaicin ogan nasa da bauɗaɗɗen ra'ayinsa ya shiga masa zafi a rai. Dole ne ma ya saurin sanar da Madan Ciyo ma, kafin a ba boss ɗin nasu wani abu ya ci a tsaface shi. Yana cikin shawara da zuciyarsa ta yadda zai silalo daga cikin falon ya kira madan ɗin tasu, sai ga sallamar su Babu Malam. Da alama ana idar da sallar magariba ba su zauna ba suka shigo gidan. Aiko takaici kamar yakar Solomon. Amma duk da haka sai da ya dabara tura ma mom text ko za a dace wayan na hannunta ta gani. Ko da suka shigo Yohan na zaune yadda yake bai ko motsa ba, sai dai yana bin su da kallo ne ta ƙasan ido. Aban Adawiya da suka taɓa haɗuwa a gidan marayu ranar da suka bige yaron nan, sai ganin Yohan ɗin ya saka shi matuƙar jin mamaki. Duk da ya jima a ransa yana zargi da hasashen ko dai shine mai musu wannan ɗawainiyar. Amma rashin tabbas ɗin hasashen sa yasa bai taɓa yin magana ba, sai yanzu ya ɗan gwargwada wa baban malam cikin harshen Larabci. Murmushi kawai baban malam ɗin yayi, cike da kulawa mai da hankalinsa akan Yohan da suka fahimci a takure yake da kasancewarsa a wajen. Ba su damu ba, dan sun yi gamo da waɗanda suka fi shi taurin kai da aƙida, amma cikin amincin Ubangiji sun samu nasarar canza su. Balle kuma shi, da dama suka fahimci zuciyarsa na da rangwame tunda har ya iya kasancewa mai son kyautata wa marayu. Duk da baban malam ya ga saɓanin abin da ya tsammani daga Yohan ɗin, bai sa ya canza komai daga ɗaukantuwa da mutunta baƙon nasu ba. Haka ma ɗan uwansa da ‘'ya'yansu ba su nuna wani mamakinsu a fili ba ko kuma ƙyanƙyamin su Yohan ɗin. Kowa ya shanye a ransa. Ba Yohan ɗin kawai ba, daidai da gaɗinsu an mutunta su fiye da zatansu. Don su ma ci aka yi su zauna a yi buɗe bakin da su. Duk da suna noƙewa saboda bos ɗin nasu, haka babu malam ya matsanta musu. Ganin Yohan ɗin kuma bai tanka musu ba, ya ma yi kamar bai san ana yi ba, sai suka saki jiki aka kwashi gara da su. A ransu kuma suka koma zuba santi da jin ƙimar mutanen, musamman yadda aka nuna musu su ma mutane ne masu daraja, ba bauta ce kawai aikinsu ba. Yohan kansa da ke ta noƙewa da farko tuni babu malam ya tsare shi sai ya ci, hada nuna masa idan bai ci da hannunsa ba to ko zai bashi da kansa, kuma ɗura masa zai yi.
Karan farko a rayuwata da ni kaina mai ɗauko muku rahoton na ga murmushi a fuskar Yohan yau. Dan shi kansa a bazata ya saki lallausan murmushin ga Babu Malam ɗin. Babu Malam ya ce masha Allah a ransa. Duk da yau ya fara ganin Yohan sai ya ga murmushin ya masa bala'in kyau. Haka dai suka gudanar da buɗe baki cikin nishaɗi da farin ciki. Gatsin Yohan da ke ɗarɗar, har da Solomon mai hasashen banza, sai gashi sun kwashi gara suna washe baki da jin farin ciki a ransu. Kiran sallar isha ya sa su Babu Malam ficewa masallaci, aka bar Yohan da tawagarsa. Sai dai kuma bayan fitarsu babu jimawa shi ma sai ya miƙe, da nufin ya ɗan yi tattaki ko cikinsa zai sauka. Shi kansa ya san ya jima a rayuwarsa bai yi irin wannan cin abincin ba, balle ma a ɗan tsakanin da yake cikin halin ha'ula'i. Ta ƙaramar ƙofar da ya ga su Babu Malam sun bi shi ma ya bi, kai tsaye ta kai shi ƙatuwar harabar masallacin kuwa. Ko ina kwanyar yake da haske kamar rana. Ga mutane maza da mata har ma da yara cike da masallacin. Yohana ya tsaye jikin katangar yana kallon su cike da nazari har aka tada sallah. Ba masallacin kawai ba, hatta unguwar kanta sai ya ji ta ɗauki shiru gaba ɗaya. Babu abin da kake ji sai sautin karatun sallah da Baba Malam ke yi. Lokacin kuma da ya kammala karanta Fatiha mamun suka amsa da amin. Sai gaba ɗaya tsiga jikin Yohan ta tashi. Zuciyarsa ta yi wani irin bala'in tsargawa har sai da ya rintse idanunsa. Bai san dalilin da ya hana shi komawa ciki ba. Haka ya ci gaba da tsayawa a gurin har suka yi ruku'u, suka sake ɗagowa suka yi sujjada. Tsigar jikinsa ta sake tashi a karo na biyu. Dan yadda suka yi sujjada ga su a sahu nagartacce. Dole ne ko musulmi ne ya gani ya ji ƙarin imani a ransa, balle wanda bai taɓa yin sujjadar ga Ubangiji ba. A hankali Yohan ya ɗaga kafafunsa ya fara ja baya, da kyar ya fice daga harabar masallacin ya koma cikin gidan. Haka ya ci gaba da jan jiki har ya isa falon da aka sauke su da kyar. Tsidgad ɗin nasa da ke faman surutun santin abincin da suka ci suka yi, ganin ya shigo kamar a burkice. Da sauri duk suka miƙe tsaye domin girmamawa. Solomon ya taimaka masa ya zauna. Sai kuma duk hankalinsu ya tashi. Amma yadda bai yi magana ba sai su ma ba su yi ba. Suka dai masa tsaye cike da tsoron ko dai an cutar da shi ɗin ne kamar yadda suka yi hasashe tun farko. Haka aka idar da sallar asham Yohan bai dawo hankalinsa ba. Baba Malam da yau bai je tafsir ba, dama ya ɗauki alfarma suka sake shigowa. A yanda ya ga Yohan ɗin ne ya saka hankalinsa tashi. Tambayar gatsin ya shiga yi a ruɗe. Nan suka yi masa bayanin abin da suka sani kawai, na cewar Yohan ɗin ya fita ne shan iska, sai ya dawo musu a haka. Dama kuma ba shi da isasshiyar lafiya, ba su yi ma zaton zai iya yin wannan tafiyar lafiya haka ba. Ɗan shiru Baba Malam ya cike da nazarin bayanin da Solomon ya yi masa na rashin yin baccin Yohan. Kafin ya zauna a kusa da Yohan ɗin ya janye hannunsa da ya kafe kansa da shi, ya maye gurbinsa da nasa. Addu'o'i ya fara yi yana tofa masa, ya kuma saka abban Adawiya ya masa addu'o'i a ruwa ya miƙo masa. Kamar Solomon zai yi magana kasu bashi, sai dai ya kasa saboda nauyin da bakinsa ya masa da kuma kwarjinin mutanen. A gabansa aka ba Yohan ruwan addu'ar ya sha, Baba Malam kuma ya zuba kaɗan a hannunsa ya ɗan shafa masa a fuskarsa. A take ya fara sakin tagwayen ajiyar zuciya a jajjere, ya buɗe baki da kyar ya ce thanks. A take ya fara sakin tagwayen ajiyar zuciya a jajjere, ya buɗe baki da kyar ya ce thanks. Murmushi Baba Malam kawai ya, kafin Baba Malam ya ce ina ga ya kamata a kai ku masauki ka huta, dan da alama idanun nan naka barci suke ji. Cike da mamaki Yohan ke kallon Baba Malam. Duk da dai ya kasa ya dasa haɗa idanu da kyau, don wani bala'in kwarjini Baba Malam ɗin ke masa. Sake murmusa Baba Malam yayi, ya ɗauke kansa ya maida ga su Umar. Faruk a kai su masauki ko? Da sauri Umar ya ce to Abba. Da gaske Yohan barci yake ji fiye da zatansa, da haka ya kasa Musa Baba Malam. Duk da kuwa shi a yau ya so su juya zuwa Abuja shi da Solomon da manaja. Gatsinsa kawai ya shirin ya ba wajen kwana a Kano, da safe kuma su wuce. Amma sai ya ji babu abin da ya fi buƙata kamar kwanciya a yanzu. Su Malam Ƙarami sun kai su gida mai kyau matsakaici wanda ke gaban nasu kaɗan, inda nan ne masaukin da su Babu Malam ɗin kan sauke baƙi dama. Tsab gidan yake, sai ma uban ƙamshi mai saka kwanciyar hankali da yake yi. Duk da babu wutan nefa amma an tada musu janareto. Abin mamaki sai ga Yohan kamar bugagge, suna shiga wajen kwanciya ya buƙata. Yana ganin gado kuwa ya zube akai yana sauke ajiyar zuciya abin tausayi. Takalma da necktie ɗinsa ma sai Solomon da manaja ne suka yi dabara zare masa. Haka ma jacket ɗin suit ɗinsa, sai suka bar shi da shirt ɗin da dogon wando kawai. Manaja ne ya kwana tare da Yohan duk da Solomon bai so hakan ba. Bawan Allah na yadda ya kwana bautar Ubangiji, haka ya ja doguwar addu'a samun haske ga Yohan ɗin. Haka ma su Babu Malam, ranar mafi yawan addu'o'insa a kan Yohan suka yi ta, daga su har iyalansu. To kaji, Yohan, asuba ta gari. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da aku har kullum abokiyar hira.